Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Abin da ya sa zan yi magana, wannan air defense system da kuke kallo ya ɗauki hankali na ƙwarai da gaske, kuma akwai dalilai kusan guda biyu da suka sa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta fara amfani da wannan air defense system. Ta tanade su da yawa, kuma gwargwadon buƙata take amfani da su. Irin hare-haren da mutanen Amurka, Britain, France and Germany suke ta yi da sunan Isra'ila, hare-hare ne da ba lallai ne mutum an faɗe su a lissafe ƙwaƙwalwar shi ta ɗauka ba. Yadda Iran take kai hari babu dare ba rana Isra'ila, kowa yana gani, to su haka suke 24 hours suke kai wannan hare-hare. Ba wani lokaci da suka ƙyale wannan ƙasar ta zauna lafiya ba tare da sun harbo mata hare-hare ta sararin samaniya ta ba suna gwadawa. Amma Allah yana ba ta nasara. Ku yi lissafi, wannan ɗan bidiyo ne ƙanƙani wanda bai wuce 'yan sakanni ba, ko sakan 20 ko sakan 10 sha wani abu. Ku kalla irin yadda duk abin da kuka ga wannan abin ya yi fas-fas ya fashe, to alamu ne yake nuna kowane abu da kuka gani to makami ne, ko ya zama missile ne, ko kuma ya zama wato jirgi mara matuƙi ne aka turo shi domin yi wannan aiki. Hare-hare ne suke tahowa. Sai ku yi lissafi, wani in aka yi awa ɗaya ana nan, guda ɗari nawa ko dubu nawa ne suke shigowa. To sukan riƙe wannan awa 20, awa 20 da wani abu suna yin wannan aikin. Tun daga sanda aka fara yaƙin nan aikin kenan. Suna yin haka ne domin suna da tunanin cewa za su gajiyar da air defense system ɗin. Idan air defense system ɗin ta gaji, ko batirinta ya ƙare, ko kayan da take zuro kayayyakin da suke harbawa ya ƙare, to zai zama cewa a daidai wannan gaɓar sun samu ƙofa da ko da ta sakan 5 ce kuwa da za su iya harba makamansu ya faɗa cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran su yi wannan kururuwar. To hakan ma Allah bai ba su iko ba. Ba ɗaya da yake faɗowa duk wannan har-haren da suke yi. Abin da ake ji cewa an kai hari can Iran, an kai kaza, duka harin ta'addanci ne. Already an samu kayan, an je an ƙera kayan a ƙasa, an ɗauki jami'ai na Mossad waɗanda suke aiki wa Mossad, wasu fitinannu an ɗiba an babba su su je can gurin su yi ƙunar baƙin wake, su sa su binne bam a wani guri ba tare da an sani ba. Kusan duk da haka suke wannan, amma ba abu ne da yake ake harbowa yake tahowa ba. Kowa yana kallon sararin samaniyar nan ya san Allah ya tsare ta. A haka Trump yana can yana shiga wa mutane ƙarya cewa yana nan ya mallaki sararin samaniyar, yana nan ya mallake ta, ya zuba jirage gurin 60 suna kewayawa, yanzu shi ke da iko a sararin samaniyar Iran. Gashi kuna kallo, ba ma jirgi ba, missile ma baya iya kewayawa. So wannan duka ƙarya ce suke ta yi. Iran ta ɗauko wannan air defense system ɗin ne saboda ta nuna musu cewa bata gajiya ba. Ta canza su, ta canza wa'yancan masu harbawar, ta kawo masu amfani da wani irin kalar haske. Da wannan hasken wasu za su gani kamar laser ne, mafi yawan laser ba fari ba ne ba, ja ne. To amma wannan laser ne amma mai ɗauke da wani irin al'amari. Shi laser mafi yawa in ya zo ya fasa, abu ne wanda yake faɗowa ka gan shi ya yi abu da sauransu. Amma laser ne wannan gaskiya ba irin laser ɗin da duniya ma ta saba gani ba ne ba. Akwai laser a China, akwai laser a kusan kowace ƙasa tana da nata laser ɗin. Amma wannan laser ɗin, in ka kalli kalar laser ɗin, kalar hasken da yake amfani da shi, wani irin haske ne, wani irin farin haske ne wanda da yawa laser ba farin haske ba ne, jan haske ne. Wannan kuma farin haske ne. To wannan kun ga ta nuna wa su maƙiya cewa shi wannan ba harbawa yake ba, haske ne kawai. To idan ya zama daidai wannan hasken yana tsaye, to fa sinadaran suna nan, to za a ci gaba da wannan tarewar. Wannan ya nuna cewa in za su kwan daga yanzu zuwa sati guda, zuwa wata ɗaya, zuwa shekara ɗaya, za su ci gaba da zubo waɗannan makamai, to fa wannan haske ba tsayawa zai ba, kuma zai ci gaba da aikinsa. Kuma irin waɗannan air defense system ɗin ba ita kaɗai ba ce, don ba wanda san tana da wannan ɗin, gashi ta ɗauko wannan ta fito da shi. Akwai su daban daban daban, gwargwadon buƙata take fito da su, gwargwadon buƙata take fito da su. Babban abin da ke ɗaukar hankali shine yadda aka yi, yadda za a faɗo sararin samaniya ta yi mata wani abu koda da zai zama cewa an karya sararin samaniyar ta, amma har yanzu ba su sani ba. Campaign suke yi Talla suke yi wa Iran yanzu. Yanzu kowane air defense system ɗinta za a koma nan gaba kowa shi yake buƙata, domin an san na Amurka, na ƙasashen yamma ba shi da wani amfani, don ta tona mai asiri a harin da take wa Isra'ila. Wannan wata babban magana ce kuma wata babbar nasara ce da Allah Subhanahu wata'ala yake bayarwa a cikin wannan yaƙin. Ana yaƙin kuma ana ƙara samun daraja, ana kuma ƙara samun kasuwa. Jiragen F-35 waɗanda suka taso daga Amurka aka shigo da su Gabas ta Tsakiya kuma suka yi landing a Saudi Arabia, sun zo ne domin wannan yaƙi, kuma sun zo ne shirye-shirye ma da yawa za su ci gaba da faruwa saboda wannan yaƙi da ya faru ko kuma yake shirin kaurewa gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya. Sun zo ne, wayannan makamai ne da aka shigo da su domin tunkarar Iran, a yaƙi da ita, a kuma ga abin da ake ciki. Amma dai da yake kaya ne da ita kanta Amurkan take maza mata rabu da su, ai kun ga cewa an ba da misali F-35 ɗin nan adadinsu yana da yawa waɗanda aka make, F-15 nawa aka make, F-22 nawa aka make, F-16 nawa aka make, barkatai ga su nan. Lokacin da ana cikin wancan harin yau kwana 2 kenan, akwai lokacin da guda 20 suka tashi lokaci guda, wannan F series ɗin. Na rantse muku da Allah 'yan uwa, babu wanda ya dawo. Guda 20, jirage guda 20, wallahi babu wanda ya dawo, ba wanda ya dawo, ba wanda ba a make ba. Ɗaya daga cikinsu bai samu ya samu ƙofar zamewa ba ma. Kowanne ma wani ma sai ya juya zai gudu, a hanyar guduwa za a harba masa makamin da zai make shi, ya faɗa, wasu ya faɗa Siriya, wasu ya faɗa Iraki. A nan ake riƙa ɗaukar gawawwakin su. Saboda haka wayannan kaya duka dai an kawo su ne domin a yi wa ita Jamhuriyar Musulunci wannan aiki. To yana da kyau al'umma su ƙara ganewa, su ƙara fahimta wannan farin ciki da suke ta yi cewa Allah Subhanahu wata'ala ya taimake su, ya taimaki musulmi, ya taimaki al'ummar duniya. Yau ga ƙasar Iran na ƙoƙarin kayar da ƙasar wato Isra'ila, yankin Yahudawa, wacce nasara ce ga addinin Musulunci. Amma kuma ga wasu munafukan Larabawa suna ta ƙara ƙarfi, suna ta tanadar ƙarfi domin su yi amfani da su domin ƙoƙarin zagon ƙasa ko kuma yaƙi ko kuma kai da wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Al'amura dai suna ci gaba da fitowa, kuma dama mun sha faɗa 'yan uwa, Allah ya tsaga gida duniya gida biyu, lallai kowa akwai inda zai nufa. Sabida haka waɗanda zai bi waɗannan munafukan Larabawan ya bi su ala basiratin, waɗanda kuma ba zai bi su ba kuma ya bi inda zai bi inda ya fi mai daidai. Lallai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala bai bar wata gaɓa ta munafukai su zauna ba. Ko da wasu munafukai ana kallo yanzu suna ta fitowa suna ta yabo, to ba za mu iya hukunci da abin da yake rai ba, amma dai lokacin yabon na gaskiya bai zo ba tukunna. Za su zo su yi yabon wannan duk na kara ne, saboda suna ganin duniya yanzu ga inda ta dosa. In suka yi wasa jama'a za su daina sauraron su, in suka da suka fara maganganu. Amma lokacin maganar za ta zo sosai, lokacin yabon zai zo sosai, lokacin da mutum zai shige ɗaki ma ya yaban a cikin ɗaki, ya yaba a fili, ya koma ɗaki ya zagi daban, duk zai zo a hankali a hankali. Ai yanzu aka fara, kuma gaurewar da kaurayewar ma tukunna mutanen duk a hankali kowa zai fito, raɓe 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 raɓen duk za ta ƙare, za ta fito, za a fito kuma za a yi maganganu, kuma kowa zai fitar da matsayinsa. Sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya faɗa faɗan, sannan kuma a fara rigimar, sannan kuma asalin faɗan ya ɓalle. To kuma daga nan ne Allah zai ba Musulunci nasara, ya kuma kayar da munafukan musuluncin baki ɗaya tare da kafirai baki ɗaya.